Mahaifiyarsa ma ba 'yar sunna ba ce, mahaifiyar Dr. Jaki ma 'yar biɗa ce. Alhamdulillahi ala kulli halin, ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairillahi in kaɗawan fasala. Annabi ya ce duk abin da aka yi kafa shi a hanyar Allah, za ga abin ya dawwama, ya sadu har izuwa ran alkiyama. Duk abin da aka kafa shi ko a hanya ta shedan, wannan abin lalacewa yake. Yanzu ka duba yadda Idi Dutsen Tanshi almajiransa suke yagewa daga jikin shi, suke tona mai asiri, suke kuma yi mai kaca-kaca. Me dalili? Saboda rena manzo Allah. Ai ka rena manzo Allah ko ka rena auliya'ullah, dole Allah sai ya kawo daga cikin gidanka ma, daga cikin almajiranka su tozarta ka, su wulaƙanta ka. Wannan ishara ne tun a nan duniya, Dr. Idris, ka gane cewa wulakantacce ne kai. Ka wulaƙanta annabi, to ga almajiranka ma suna wulaƙanta ka. Almajiranka nawa suka fito suka yi bara'a, suka ce sun rabu da kai saboda sun gano akan zindiƙanci kake tafiya, Dr. Idrisu. Sun gano cewa ba akan addinin Annabi Muhammad kake ba. Sun gano cewa kai maƙiyin manzon Allah ne. To yan uwa, bari in bar ku da ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Dr. Idrisu wanda ake kira Afakallahu, ku ji gaskiyan magana daga bakinsa, ku ji abin da yake faɗa gami da malamin sa Dr. Idrisu. Bari in bar ku tare.
Sunna ya ɗauki hoto da ɗan biɗa. Uban waye shigar da kai sunna ɗin? Kai ɗin waye shigar da kai sunna? Uwarka ahlus sunna ce? Ta haife ka a gadon sunna ne? A asibitin sunna ne? A ina ne? A gidanku ake wahayin sunna? Sai ka fito kai magana. Bakin jahili masu nuna addini. Ni ne ahlus sunna saboda ka ɗan galwando. To wai sunna manzala guda nawa ne? Kai wawa, sunnan manzala guda nawa ne? Kai kanka ahlus sunnan da kake cewa wai a'a, wancan ɗan biɗa ne, shi fa mutanen mu kawai saboda rashin karatu da dakikanci, daƙiƙi daƙiƙi daƙiƙanci, sai ka ji wai mutum wai yana kiran kansa ahlus sunna, su wayancan yan biɗa ne. Me yasa suka zama yan biɗa? Sai ya ce maka suna maulidi. Kai baka musabaka ne? Annabi ya yi musabaka ne? Idan kana maganar dan maulidi ne, me yayi hujjansa? Kai ma hujjanka kai hujjan.
Dr. Idris, ka ji ko? Abin da ka shuka gashi yanzu ka fara girba shi tun a duniya. Ma garastahu fid duniya hasattahu fid duniya bi nafsik. Abin da ka shuka shi a duniya, gashi a duniya ka fara girban shi. Ka duba ga yadda almajiranka suke ɗaukan magana mai tsauri suke ɗaura kanka. Ƴan uwa, wannan maganan da Afakallahu ke yi ba da kowa yake ba, da wannan Dr. Jakin yake, da Dr. Idrisu yake. Dr. Idrisu, baka ga komai ba wallahi. Wallahi baka ga komai ba, kai kaskante ne, kanta zalilun fid duniya wa zalilun fil akhirah. Kai kaskantacce ne a duniya, Idris Dr. Jaki, kuma kai kaskantacce ne a lahira, kuma ka ta ganin ƙasƙanci. Wallahi alazim, yan uwa, barin ga muku, a duniya da Afakallahu ya fito yayi bara'a, ya barrantar da kanshi da Idrisu, wallahi gara a samu ɗalibai guda 1000 a Najeriya su barrantar da kansu da Idrisu, saboda babu mutumin da ya tafiyar Idrisu, ya tallafa ma Idrisu, ya yadda da Idrisu, ya taimaki Idrisu kamar wannan bawa Allah Afakallahu. Tun da kaga Afakallahu ya juya ma Idrisu baya, ya gano tafiyar da Idrisu tafiya ce ta zindiƙanci, tafiya ce ta kafirci, tafiya ce kuma ta yahudanci, tafiya ce ta rena manzon Allah. Wallahi Dr. Idrisu baya son manzon Allah. Wallahi Dr. Idrisu kwangila yake ma Yahudawa. Wallahi Dr. Idrisu baya ƙaunar addinin musulunci, a baki ne kawai. A baki ne kawai. To gashi kai yanzu Dr. Idrisu kana ji daga bakin ɗalibinka ya tabbatar da kai jahili ne, kasir bakin jahili. Kuma gashi malaman ku, ɗaliban ku sun zo suna faɗa. Wa fina rijalun sabiquna wa indana ayyumatu ilmin saluhuna takarruma. Idan kana nema mazaje na Allah, idan kana nema masu ilimin addini, a zo wajen sufaye 'yan ɗariƙa. Gashi kanshi Afakallahu yana faɗa cewa wannan almajiran wahabiyawan jahilai ne, Dr. Idrisu ma jahili ne, kuma Dr. Idrisu jahili ne. So nawa nake ma Idrisu gyaran Alƙur'ani? So nawa nake ma Idrisu gyaran hadisi? So nawa nake ma Idrisu gyaran Larabci? Yanzu duk social media da TikTok suna nan ana yaɗa irin wautan Dr. Idrisu da jahilcin Dr. Idrisu da kuma Larabci wanda ko 'yan ibtida'iya bai dace a ce wai suna wannan Larabcin ba, amma a ce wai kirriju, kirrijul Madina, kirriju jami'atul Madina, wanda ya fita daga jami'ar Madina, wai shi ne yake irin wannan Larabcin wanda ko 'yan ibtida'iya.
Bai kamata a ce ko yaran mu yanzu za su yi larabci, wallahi za su yi fiye da wanda ya fi na Dr. Idris. To saboda haka in wa bari in bar ku da shi ku ji duk abin da ku ji Afakallahu yana yi, to da Dr. Idris yake. Bari in bar ku da shi ku ci gaba da shi, bari in bar ku da shi.
Hujjan ka kwana-kwana ne, hujjan ɗan maulidi ma kwana-kwana ne. Dan maulidi in ka taɓo shi zai ce san manzon Allah ne, kuma san manzon Allah abun ki ne. In mutum yana ƙaunar manzon Allah ma, ai ya kamata in ƙaune shi. Lakin in ya zo ya fito da wani tsarin sa ne a cikin abin, sai in ce to wannan tsarin ni ko ban yarda da ita ba, amma muna tare da kai akan ƙaunar manzon Allah. Yanda ake ƙaunar manzon Allah shine muka samu saɓani. Kai naka fahimtan ka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a zo a taru ayi kaza ayi kaza. Ni kuma nawa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ba haka take ba ne, dan sa ta a
To ai Afakallahu ko mu maulidi wallahi ibada ne a gare mu. Duk abin da ake samun lada ya zama ibada. Kuma Ibnu Taymiyya malamin ku shi ya tabbatar da cewa idan an yi maulidi ana samun lada. Ka je ka duba cikin littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim na Ibnu Taymiyyah al-Harrani, zaka ji inda Ibnu Taymiyyah yake cewa fa ta'zimul maulidi, kaga girmama maulidi, wattikazuhu mausiman, da riƙan shi wani abu na ibada ko wani taro. An fahimta ko? Da riƙen maulidi wani abu na ainihin taro da za a taro a yi ibada. Sai ce kar ya fa'alu ba'dun nasi, hakika wasu shashin mutane suna aikatawa. Sai ce wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikin maulidi akwai lada mai girma. Mu maulidi ibada ne a wurin mu Afakallahu. Kuma malamin ku ne Ibnu Taymiyya ya ce a cikin yin maulidi akwai lada. Li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufan da ake yi dan maulidi. Sai ya ce wa ta'azimihi li rasulillah, saboda girmama manzon Allah da ake yi dan maulidi. Ibnu Taymiyya ta ce duk abin da za a sa kuɗi ko a sa mota ko a sa mashin, in wana ya ci ya ɗauka, wallahi wannan caca ce. Ku da kuke caca, Allah ya hana ai caca. Innamal kamr wal maisiru. Dan ku da kuke aikin shedan, caca da alqur'ani, caca da alqur'ani, ku da kuke caca da alqur'ani, musabaka caca ce da alqur'ani. Domin duk wanda man ta'allama ilmal li yubahiya bil ulama aw yumariya bihi sufaha aw yaqbila afidatan nasi ilayhi fa ila nar. Duk wanda ya koyi ilimi dan ya alfahari ya iya, ko dan ya jayayya da malamai, ko dan ya jawo zuciyar mutane zuwa gare shi, to da shi da ilimin zuwa wuta ne. Kuma shi musabaka kuna gina yara ne a bisa haddan alqur'ani ba dan Allah ba. In taf'al shay'an if'alhu lillah, duk abin da za ku aikata ku aikata dan Allah. Amma shi musabaka kuna sa yara suna haddace Qur'ani ba dan Allah ba. Kuma innamal a'malu binniyati, ayyuka ana gina su ne akan niyya. Daman ɗanka ka sa shi ya hau niyan haddace Qur'ani dan ya je garin Makka, ko dan ya ci mota, ko dan ya ci zuwa umara, ko dan ya ci mashin, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, ladan hijiransa na ga abin da ya hijira zuwa gare shi. Wannan karatun Qur'ani da yake babu lada a ciki. Kun ga kun koya ma ƴaƴanku haddace Qur'ani ba dan Allah ba, dan aje musabaka. To musabaka caca ce. Ku da kuke caca. Saboda haka mu maulidi muna da hujja a cikin littattafan kuma ba namu ba. Imam Suyuti yana cewa kad wuqiya alayya su'alun, an jefa mun tambaya an amalil maulidi, gami da maulidi, allazi huwa ijtima'un nas. Maulidi ba komai ba ne illa taruwan mutane. Wa qira'atu ma tayassara min alqur'ani, abu na biyu da ake a maulidi inji Imam Suyuti shine karatun Qur'ani. Wa riwayatun min al-akbar, sai hadisan manzon Allah. Summa yumaddu lahum simadun, sannan a kawo abinci, ya akuluna, mutane su ci, wa yansarifuna, kowa ya goma ya juya da baya ya koma gida. Yace min gairi ziyadatin, in dai wannan ita ce maulidi, ce fa zalika min al bid'il hasana, wannan kirkirarren abu ne mai wanda ake samun lada, allati yusabu alaiha fa'ilu, wanda aikata zai samu lada. Ga Ibnu Taymiyya shi ma ya tabbatar da a maulidi muna samun lada in mun yi maulidi. Wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi, Ibnu Taymiyya ce hakan nan abin da waɗansu mutane suka fara, imma mudahatan lin nasara, ko dai koyi ne da nasara, fi miladi Isa, wurin haihuwar Annabi Isa, wa imma mahabbatan lin nabi, ko kuma masu maulidi suna yi ne saboda soyayyar manzo Allah, wa ta'ziman lahu, kuma suna yin maulidi ne don girmama manzo Allah. Sai Ibnu Taymiyya ce wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabbati, wallahi Allah yana ba mu lada mu ƴan maulidi a bisa wannan soyayyar da muke. Kaga ashe maulidi ya zama ibada kenan.
Duk abin da za a samu lada a cikinsa ya zama ibada. To mu auren maulidi ibada ne, kuma Ibnu Taymiyya ya tabbatar da ummi wannan ibada muna samun lada. Wallahu qad yusibuhum ala zil mahabba. Allah yana ba su lada a wannan soyayya. Wal ijtihadi, da kuma ƙoƙarin da suka yi, la alal bida'i, ba wai akan kirkiro maulidin ba, a'a, akan san annabin da taron da suka yi dan annabin, Allah zai ba su lada. Dan taron da aka yi dan annabi, Allah zai ba mu lada. To saboda haka abakan mu maulidi a wurin mu ibada ne, ku ko musabaka a wurin kuma caca ce. Yan uwa, bari ba ku tare da shi, ku ci gaba da jin shi.
Zuciya ne in kwaikwayi halinsa, in aikata a aikace. Wannan shine fahimta na daga ƙaunar manzon Allah. Ko ba haka ba ne? To kai ga irin taka fahimtar ne, ni ba, amma duk mun taru akan mene? San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kaga wanda yake maulidi akan hanya, ko kanka da zanko ba za ka ce masa maki manzon Allah ba. San manzon Allah ne, amma ya gagara gane yanda ake san manzon Allah ne, sai je kan titi. Ya gagara yanda ake son manzon Allah ne, sai ya saba irin na manzon Allah, irin na saban manzon Allah, sai ya fito da wata tsari, amma baka isa ka cire shi a matsayin wai masoyin manzon Allah ba. Ina fata mun fahimta. Ni ma kuma da nace ba haka zan yi ba na san manzon Allah, ga irin tsari na na san manzon Allah da nake kanta.
To a fakan maulidi ba mu taɓa saba tsari irin na sahabbai da koyarwa Annabi Muhammadu ba. Annabi ya sha zuwa masallaci ya zo ya samu sahabbai sun zauna sun kewaye suna tattaunawa akan baiwa da falala da Allah ya musu na samunsa a musulunci da kuma samunsa masoya Annabi Muhammadu. Akwai wata rana da manzo Allah ya samu sahabbai a masallaci sun gewaye suna ta ba da labarin abubuwan da ke gudana a cikin musulunci, suna ta ba da labarin Annabi Muhammadu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya zo ya same su ya ce, me ya zaunar da ku tsawon lokaci ina jin ku kuna ta tattaunawa? Za su yi magana, annabi ya ce, a'a wallahi ba tuhumtan ku nake yi ba, kuma suna ta ba da labari akan falalan Allah da falalan manzon Allah ne. Yace ba tuhumtar ku nake yi ba, a'a Allah da mala'ikunsu ga sunan suna alfahari da ku, ga mala'iku sun kewaye ku, ga mala'iku sun kewaye ku. Saboda haka sahabban manzon Allah sun yi irin nasu. Bayan wucewar manzon Allah, zaman da ake yi a masallaci a karantar maulidin annabi ne, ko kun sani ko ba ku sani ba. Zaman da ake yi a yi huɗuba, a faɗa maganar Allah, a faɗa maganar manzon Allah, maulidi ne, ko kun sani ko ba ku sani ba. Saboda haka sahabban manzon Allah sun zauna sun yi maulidi a tsakaninsu, sun ba da tarihin annabi. Idan ba a ba da tarihin annabi har an rubuta a littafi ba, a ina za mu samu? To duk malamin da ya zo na ya rubuta tarihin annabi, wallahi yayi maulidin annabi. Domin maulidin annabi ba komai ba ne illa buɗewa da addu'a, sai karatun alƙur'ani, sai tarihin annabi, sai yaban annabi Muhammadu, sai kuma a ɗauko abinci a raba saboda manzon Allah. Wannan shine maulidi. To babu wani abu da aka kirkiro shi. Saboda ƴan uwa, bari mu bai ku da shi ku ƙarasa jin wannan raddi da yake wa malamin sa ainihin Dr. Jaki.
To tsari na da nake tafiya akan na manzon Allah din, ni na wani gamsu da ita, kai ma naka ka gamsu da ita. To ni masoyin manzon Allah ne, kai ma masoyin manzon Allah ne. Me bambancin mu? Shine yanda da a so manzon Allah ne muka sha bamban.
To ƴan uwa, wannan lafiyayyen da Afakallahu ya zazzaga wa malamin sa Dr. Jaki, kaskantacce, abin kaskantarwa, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa wa manzon Allah duk maganganun da ya ga dama. Ai duk wanda ya wulakantar da manzon Allah, wallahi tun a duniya sai ya zama wulakantacce. Dr. Idrisu, bakin ciki baka haɗu da shi bai ka fara haɗuwa da shi. Yadda ka ci mutuncin manzon Allah, ka wulakantar da manzon Allah, haka Allah zai ta fito da ɗalibanka. Yanzu ba duka ɗalibanka sun juya maka baya, saboda kowa ya gane cewa tafiyar ka ba tafiyar Allah bace Idrisu, tafiyar ka ba tafiyar manzon Allah bace. Kowa muna nan, haka za a yi ta nuna ka, haka za a yi ta fito da tsaraicinka, haka za a yi ta ainihin tona maka asiri. Kiyaye da kake masa Sayyidu Sadati sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Barka yan uwa, ba tsawaitawa zan yi ba, dan takaitaccen taliki ne da kuma bayani game da wannan Afakan Lawu da Allah ya fara karkato da zuciyar shi ya fara gane gaskiya. To Allah ya tabbatar da shi akan gaskiya ya kuma ci gaba da gane gaskiya. Shi kuma ɗan yar bid'a, ma'ana Dr. Idrisu, wanda gashi da kanshi Afakan Lahu ya tabbatar mana maman Dr. Idrisu yar bid'a ce. Daman shi Dr. Idris wannan mun san ba dan halak ba ne, saboda da kanshi ya ba da labari baban shi mafarauci ne.
Kuma maciji ya sara baban shi tun kama a ɗaura aure da maman shi. Abin da ya tabbatar mana kenan. Ya ɗan mafarauta ne. Baban shi mafarauci ne. Kuma wallahi yanzu mun kalubalanci da ta Idrisu. Tuntuni ma akwai wata mata kuma kwanaki ta fito ta ce tun lokacin ana ce mai salula salula tun 2000 da ya ce za a iya yin alaula da Coca-Cola. Ka ji wata fatawa ta Idrisu wanda duk duniya ba wanda ya taɓa ba da wannan fatawar sai shi. Za a iya alola da Coca-Cola, wanda duk malaman fiqhu alma'u dahiru, ruwa mai tsarki, malam ya taghayyar launuhu, wanda launinsa ɗahirun muɗahirin, ɗahirun muɗahirun, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, malam ya tagayyar launuhu, abin da launinsa bai canza ba, au da'amuhu, ko ɗanɗanansa, au rihuhu, ko ƙanshinsa. Fatawar Dr. Idrisu duk ta rushe fatawan malaman fiqhu ga baki ɗaya. Kaga dai ita Coca-Cola kalanta ya canza, ba kalar ruwa ba ne, amma Idrisu ya ce za a yi alwala da ita. Kaga ainihin Coca-Cola ɗamuhu, ɗanɗanansa ya canza daga ɗanɗanon ruwa, amma Idrisu ya saba wa malaman duniya ya ce za a iya alwala da ita. Kaga Coca-Cola rihuhu, ƙanshinta ya canza, ɗamuhu, ɗanɗanonta ya canza, launuhu, launinta ya canza, amma Idrisu da yake jahili ne murakkab ya ce wai za a iya alola da Coca-Cola. To mun ga wata mata ta fito ta ce wallahi tun a lokacin suke tabbatar ma Dr. Idrisu ɗan zina ne, ba shi da uba, ba shi da dangi. An kalubalance Dr. Idris ya kawo dangin uban shi ko mutum ɗaya. Dangin uban Dr. Idrisu har yau ba a kawo ba. Har yau sai ya je ya ɗauko ɗan uwan mamashi, kawun shi kenan. Ana maganan Idrisu ka kawo dangin ubanka, har yanzu ba ne san dangin ubanka. Saboda an tabbatar da cewa kai ma ka faɗa kamun a ɗaura auren mamanka da babanka aka haife ka. Ka faɗa kamun a ɗaura auren mamanka da babanka aka haife ka da wannan tsohon mafaraucin nan. Za ka ga wannan 'yan iskan malaman na Wahabiyawa, iyayensu wallahi duk tsofaffin 'yan tasha ne. Yanzu fa kun ji daga bakin Albanin Zaria ya ce shi fa baban shi ba malami ba ne, kaka duk danginsu ba malami. Tsofaffin 'yan tasha ne, tsofaffin 'yan iskan gari ne. Shi yasa suka haifo mana 'yan iskan gari masu rena annabi irin su Dr. Idrisu. Shi yasa suka haifo mana tabararrun mutane. Yanzu shi Idrisu nan fa ka ji abin da Allah ya ce, mutanen kirki simahum fi wujuhihim min asar sujudi. Ka kalla fuskan mutumin kirki, zaka ga alaman mutumin kirki ne, ga magurabin alwala. Amma kiyaru ibadillah man izaru zikirallah, zababbun bayin Allah daga an gansu Allah ake tunawa. Yanzu ka duba ƴan uwan nan namu irin su Sayyidi Abul Fatih As-Sani, idan ka gan shi a kyamara ko gan shi a fili, fuskar shi daga gani kaga mutumin arziki, mutumin kirki. Idan kaga Imamu Junaidi Sufi, ka san Allah. Idan ka gan shi a kyamara, idan ka gan shi a fili, da gani kaga mutumin kirki. Idan kaga ambasada Sheikh Nasir Ado Musa, idan ka gan shi a kyamara ko a fili, zaka gan shi wanda da gani kaga mutumin arziki, wanda in ka gan shi zai tuna maka da Allah. Idan kaga Sheikh Malam Burhanuddin, idan ka gan shi a fili, ka gan shi a kyamara, zaka ga wallahi nan zai tuna maka Allah. Idan kaga Sheikh Aminu under 17 Jos, shi ma da ka gan shi a kyamara, idan ka gan shi a fili, ganin shi zai sa ka tuna Allah saboda mutumin arziki ne. An gane ko? Idan kaga Sayyidi Abbas Sadauki Kano, ganin shi shi ma a kyamara, a fili, in ka gan shi zai sa ka tuna daga Allah. Haka idan ka ga Sheikh Malam Madatai, Malam Abubakar Madatai a fili, in ka gan shi a kyamara, da ganin shi saboda mutumin arziki ne zai tuna maka Allah. Idan ka ga Maulana Professor Ibrahim Makari a kyamara ko gan shi a fili, daga ka gan shi, ganin shi zai sa ya tuna maka da Allah saboda mutumin arziki ne. Idan ka ga kakakin faila Sheikh Malam Harisu Jos a kyamara, idan ka gan shi a fili, to a farke ma wallahi ka gan shi ido da ido zai tuna maka Allah. Idan ka ga Sheikh Yahaya Sahabi As-Sankawi a kyamara, ka gan shi a fili, shi ma a farke in ka gan shi wallahi sai ya tuna maka Allah. Amma wallahi da ka ga Idrisu a kyamara, ka gan shi a fili, ba abin da zai tuna maka sai shedan, domin kamannin Idrisu yayi kama da shedan, yayi kama da shedan. Istahwaza alaihi shaytan fa ansahu zikrallah. Shedan ya riga yayi galaba, ya mai fitsari akai. Yanzu ka duba Idrisu, ka duba Idrisu, kalle shi kai yanzu wannan yayi ya mai ruwan malamai. La jamala wala bahjata ala wajhihi, babu wata kamala, babu wani kwarjini a fuskarsa. Saboda me? Istahwaza alaihi shaytan. Saboda ga yan wa'annan za mu dakata.
Wannan yake tabbatar da cewa mu har yanzu ƙalubalen da muke maka, Idris, ka kawo mana dangin babanka. Dangin babanka ake so. Dangin babanka ka kawo mana, har yanzu babu. Da yan wa'annan za mu dakata insha Allah rabbi. Allah ya datar da mu. Mu tara nan da minti 30 kuma za mu haɗu a fassarar mafarki a TikTok kamar yadda muka saba gabatarwa insha Allah rabbi. Duk mutumin da ke da wani mafarki da ya dame shi, wanda yayi bai san irin shi ba, ya tambaya insha Allah, kamar yadda manzo Allah yake zama duk bayan asuba, bayan gama azkar, ya ce man ra'a minkum ru'yatan ko ru'yan, duk wanda ya mafarki falyuqisha, ya min bayani, ufassira halahu, in fassara masa. To saboda haka ƴan uwa za mu dakata. Allah ya sa mu dace, alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.